Kusan labarin mutane 800 suka zama duwatsu a Najeriya. Ku sake jin magana nan fa, mutane 800 ne wai suka zama duwatsu a Najeriya. Kwana 2 ne ina nemo muku abubuwan Najeriya saboda ku nuna kuna so ne, shi yasa nake nemo muku. To yanzu bari mu dawo kan magana mu akan wa'annan mutane da suka zama duwatsu, wanda yanzu aka ɗauka da gidan tarihi na Asia za ma ku gansu ne ma garanti. A yanda tarihi ku yazo, yanda mutane suka zama duwatsu, tarihin su ya zo kala biyu ne, amma duka barin baku shi yanzu. Tarihi na farko kuwa, an ce wa'annan mutanen baki ne, sun zo garin ne domin a ba su masauki, inda shi kuma sarkin wannan garin na lokacin ya ce ba zai ba su masauki ba saboda bai yarda da su ba. Daga ƙarshe dai bayan kore su, suka je bayan gari suka gina kamar gidajen su, ya zama kamar garin su. Bayan sun gina wannan garin nasu, suna shirye-shiryen irin yakan wancan garin da aka hana su shiga ɗin nan, su ma suna so su ƙwace wancan garin ta dawo hannun su. To suna cikin wannan shirye-shiryen ƙwace garin nan wanda aka kore su nan, sarki ya ji labari. To da sarki ya ji labari, sai ya kira wa'annan bakin su zo za a yi meeting. Wai suna zuwa sai ya mai da su duwatsu. Shine za ku ga wasu wai akan kujeru, shine wai an zauna da su ne za a yi meeting, sai sarki ya mai da su duwatsu da tsafin shi. Tarihi na biyu kuwa zan baku shine sun yi ma ubangijin su na lokacin su kenan, gumakan su laifi, sai gumakan su sai suka mai da su wannan duwatsun. Wanda wannan labarin za ku ji da kamar tatsuniya ne, amma da gaske ne. Yanda yanzu hakan nan da nake gaya muku, akwai masu bauta mu wa'annan gumakan guda 800 ɗin nan. Ga dole ke sai ya ga zahiri kuma zai iya zuwa Kwara State domin ya je ga wa'annan mutanen da suka zama duwatsu. Sannan ga wani labarin zan baku, ko kuma ce ga wani tarihi zan baku, wanda abin ya faru ne kusa da wannan garin da mutane suka zama duwatsu, abin shi ma ya faru. Tarihi na biyu kuwa zan baku shine a lokacin da akwai wata matan sarki, an ce ta je rafi, mai kai ta rafi sai ta haɗu da wani abu kamar garan gare, sai ta ɗauko shi ta kai shi gida. A shi wannan abun wannan ne kada ne, wanda suka ringa kiwon wannan kadan har ya girma, har ya kai shekara 200, kadan nan bai mutu ba, har matar sarkin nan ta mutu ta bar kadan nan. Wanda yanzu haka a duk masarautar su na wannan garin ya kasance duk wani mutum da zai sarauta, in dai sarauta za ka yi, sai ka ɗauko kada ka kiwata shi. Ba ma iya masu sarauta suke aje wannan kadan ba, mutanen gari ma suna aje fatan kada a gidansu. To kun ji labarin wannan garin da mutane suka zama duwatsu, sannan kuma kun ji labarin wannan garin da ake amfani da kada wajen sarauta. Yanzu dai kun ga na baku labari guda biyu. Haka zalika haka za ku mun comment. Ban san iyaka comment ɗin zan ce ku dai kawai ku mun comment inda kuna son na kawo muku labari akan Najeriya su ma.